Kar ka gaya min ka kashe shi. Kar ka gaya min ka kashe shi.
Ban kashe shi ba.
Ya za a ce ban kashe shi ba? Ya kake nema ka mun wasa da hankali? Faruk, babu abin da za ka ce min. Kawai ka wuce ɗakin ka.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane ne?
Jamila kenan. Har yanzu tasirinki baya gushewa a zuciyata. Wataƙila hakan na da nasaba da iya lafazinki. Wataƙila kuma kin iya murmushi ne fiye da sauran mata.
Khalid, idan na faɗa maka ba za ka yadda ba.
Why not? Me yasa ba zan aminta ba?
Kai ka saka ni cikin farin ciki. To don me yasa ka ba zan maka sakayya mafi girma a rayuwa ba? Kana gaskata zance na kenan, baka yarda da zuciyarka ba.
Na fi kowa yarda da zuciyata.
To don me yasa ka yarda da ita? Ita kuma ta amince za ta ci gaba da ɗanɗana min zuma har abada. Kake wannan magana.
Neman tabbaci baya zama shakka.
Na gani da dukkan alamu ni ma kake kare kanka.
Samsam. Ba na buƙatar in kare kaina a gurinki. Ke kin sani na fi kowa yarda da zuciyata.
To shikenan. Kaga, mu shiga ciki kafin Sani ya zo ya same mu.
Okay.
Wani mutum, wani mutum, wani mutum, wani mutum, wani mutum.
Faruk, me yasa ka kashe shi? Me ya ka samu yin haka? Ashe kana ɗaya daga cikin mutane masu yanke ɗanyen hukunci kai tsaye. Me yasa ka zaɓi Khalid ya bar duniya? Me yasa ka zaɓa haka? Me dalilin ka, me hujjar ka na yin haka? Me hujjar ka, Faruk?
Duniya ba ni da kalmomin da ya wuce shi. Sai aka yi hoton ya zo ta hannun shi.
Gaba ɗaya siffofinki sun juya sun zamto na balbela a karo na farko da kika koya wa zuciyata ƙaunarki.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
Namiji kanin ajali.
Da alama kaman namiji ya nuna halin nashi akan ki kenan ko?
Ji ne ana ikirari da haka, amma kuma har yanzu ban yadda ba. Ko da Allah, me suna?
Amma me yasa kika damu da sanin sunana maimakon ki ƙoƙari ki karanci halayya na da ɗabi'una?
Saboda shi ne fi muhimmanci a wajena, shi sa na tambaye ka.
To a zahirin gaskiya ni na manta sunana.
Kai a ganin ka zuciyar da take bibiyan abu, ai ita ya kamata a kula da ita ko?
Idan dai na lura da ke, da alama gaba ɗaya farautar zuciya kike ƙoƙarin yi. Ba kya ganin yin hakan amma zubar da class ne?
Yanzu na fahimce ka. So kake namiji ya fara nuna ƙaunarsa akan ya mace ko?
Ban fahimce ki ba.
Na daɗe ina kallon ka a matsayin abu uku. A matsayin mai sarrafa harshe. Na daɗe ina kallon ka a matsayin mai sa zuciya nishaɗi. Na daɗe ina kallon ka a matsayin ka mai sa kyawawan suturu. Ko kana ganin zuciyan mace da namiji akwai bambanci a ciki?
Ko kaɗan babu.
To idan babu, me yasa ba zan bayyana soyayyata a kanka ba? Ko so kake in bar zuciyata da ciwo?
Ni sunana Faruk, ke me naki suna?
Ni sunana Jamila. Shi ne dama tun ɗazun ka tsaya kana min yanga. Suna mai daɗin sauraro.
Bayan gane ki miki ba. Kawai dai ina jin daɗin maganan naki ne. Shi yasa nake ta janki da surutu.
Ni ma ina jin daɗin maganganunka.
Ma'amala ta soyayya, ni da ke a yau mai shirya, zamani da ke har abada.
Mu'amala ta soyayya, ni da kai a yau mun shirya, zamani da kai har abada.
Ma'amala da ke na fara, mun buɗe shafukan soyayya. Soyayyar ki ta shiga raina, ni daga kanki na da sa'aya. Kula da tsaro zana baki, ruwan idan ki ba su kwaranya. Farin ciki a ranki na sanya, a da yaushe ba na gajiya. Muna.
Kunci da na tuno ka sai na ji sanyi, rabo da kai hakan bai iya yi gare ni ba ka samun sauyi, ni zan riƙe amana abada.
Da ni da ke mun zam ɗaya, dan yanzu mun zama 'yan uwa. Sakon ki ya shiga zuciya, na baki doka gudunmawa. Kullum ina nan tare da ke, zani zame miki garkuwa. Zo in ba amshi ki sha ruwa, ba ni san ki shiga damuwa. Kina a raina san kina jaddada. Ke ce.
Ka zamo gwarzon mazaje a gare ni. Sauran 'yan mata ne maku zarra, dole ku bar ni. Na tabbatar da ce da masoyi ba wacce ta kai ni. Dago idon ka kaɗan kalle ni, a zuciya ka sai ya yake ni. Zama gidan ka ba wata gargada.
Mu yi zaman mu cikin aminci, wani mutum kar ya samu abinci. Ga junan mu mu zama adalci, cikin zaman mu mu sa sassauci. Gare ki zana nuna halacci,
A gare ka bani butulci.
Za mu yi zama na so har abada, cikin gidan mu ba zan ta faɗa, sai dai mu ƙara danƙon soyayya. Ma'amala ta soyayya, ni da ke a yau mai shirya, zamani da ke har abada.
Mu'amala ta soyayya, ni da kai a yau mun shirya, zamani da kai har abada.
Wani mutum, wani mutum, ha, ha, wani mutum.
Hello, Faruk.
A duniya ka san bani da abokin da ya fi ka. Dan Allah, ta ya aka yi ka samu saƙon da na gani a ɗakina?
Gaskiya ka faɗa faru. Amma lafiya kuwa haka tashi hankalinka cikin wannan tsawon dare haka?
Kaga, ba wannan ne abin tambaya ba Usman. Wane ne ya baka envelope ɗin da ka kawo min kawai shi ne?
Wani mutum ne.
To yaya sunansa? A wane wuri yake? Yaya kamanninsa yake?
Fari ne dogo. Amma ban san sunansa ba. Ban san komai a kansa ba. Ya same ni ne har gida.
Ba ke kika zo kika ɗauke shi har gida ba? Inda wanda ya kamata a tambaya shi, ai ke ya kamata a tambaya.
Na sani, na ɗauka ya dawo ko kuna tare.
Ki daina furta wannan kalmar. Ba yanzu ba ne lokacin wannan magana, lokacin zai zo. Me yasa kika canza daga Jamilar da na sani? Me yasa kika canza daga mai son zukata nishaɗi? Wannan shine karo na farko da nake nadaman sanin ki a rayuwata. Ne ranar da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Na tabbata zan rayu ina mai zub da hawayen sanin ki da nake.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Idan ka rabu da ni wallahi ba san yadda zan yi ba. Dan Allah kar ka saki.
Rabuwa ko rashin rabuwa wannan al'amari ne daga Ubangiji. Amma na tabbata ba zan taɓa mantawa da wannan al'amarin ba har abada.